Hudu Kafinta, kashi na 8. Lubna bata ma lura sanda mutumin ɗazu ya dawo ba, sai da aka zo refreshment ta hango shi yana shirin fita, ta bi bayan shi da harara. Sai ƙarfe 8 na dare ta bar wajen bayan ta karɓi nambar Hudu Umar Hudu a wajen Nathan. Tana zuwa gida ta watsa ruwa sannan ta kira nambar, amma ba a ɗauka ba. Ta bar shi akan zai ga miss call ɗin ya kira, sai dai kuma har ta yi bacci ba a kira ɗin ba. Washe gari ƙarfe 10 na safe ta sake kiran nambar. Yana shago yana yanka katako ya ji ƙaramar wayarsa na ringing, ya ciro ta aljihu, sai dai kafin ya ɗauka ta yanke. A take kuma aka sake kiran wayar, ya ɗauka duk da ba wai ya gane ko nambar waye ba ne. Tana ji ya ɗauka, a zuciyarta ta ce, "Thank God." Sallama ya yi yana jiran a amsa, sai dai maimakon a amsa sai aka ce, "Hello, am I speaking with Hood?" Tsaf ya gane muryar yarinyar jiya ne, musamman ma da ya ji i'ina da take yi. Hudu ya ce, "Sallamar ne ya yi miki wahalar amsawa ko me?" "Sorry, wa alaikum salam," ta faɗa tana jiran me zai ce. "Wa ke magana?" ya tambaya da ƙarfi, duk da kuwa jiya ya tambaya an gaya masa sunanta. "Lubna Hussein, I got your number at DevC yesterday." "Ban iya Turanci ba," ya faɗa a taƙaice. Ta ji haushin maganar don ta san ƙarya ne, ta ya za a ce graduate kuma guru kamar shi a ce bai iya Turanci ba? Ita bata san me yasa wasu suke ɗaukan yaren Turanci a matsayin wani big deal ba. Ta dai koma maganar da Hausa. "Sunana Lubna Hussein, na karɓi nambar ka a event na Developer Cycle da aka yi jiya ne. A dalilin me? I want you to help." Sai kuma ta yi shiru saboda tunowa da ta yi ya ce baya jin Hausa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina so ka taimaka min da project ɗina ne." "A nawa? As in, ina nufin ban gane ba. Nawa za ki biya ni? A nawa za ka min?" "Ki kira nan da zuwa yamma, yanzu ina aiki." Ƙit ya kashe wayar. Tana jin ya kashe ta yi tsaki ta ce, "He's so rude." Ba don abu take nema a wajen shi ba, ba abin da zai sa ta sake kiran shi. Yana kashe wayar ya maida ta aljihu, sai kuma ya ciro ta ya saving number da Luluwa. Ya yi murmushi saboda faɗin sunan da ya yi a ransa. Ya tsani mata yanzu, musamman yaran masu kuɗi. Tunani ya yi akan yadda zai wahal da ita, daga nan ya ce ba zai iya taimaka mata ba. Ba shi ta kira idiot ba, za ta ga aikin idiot people kuwa. Ƙarfe 9 na dare, Lubna ta sake kiransa, lokacin ma yana cin tuwon dare ne. Ganin sunan Luluwa ya sa shi ci gaba da cin tuwonsa. Umma ta ce, "Ka ɗau kiran mana." "Umma, zan kira idan na gama cin abinci." Har ya gama suka ci gaba da taɗi bai kira ɗin ba. After 20 minutes aka sake kira, ya ɗau kiran tare da sallama. Wannan karon kam ta amsa sallamar. "Ya aka yi? Kai ka ce na kira da yamma. Yanzu ai dare ne." "Sorry," ta faɗa a taƙaice. "Zan tura miki address gobe, ki zo ƙarfe 10 na safe sai mu yi magana." "Ina da class gobe. Ka bari da yamma. 10 a.m. tomorrow," ya faɗa tare da katse kiran. Umma ta ce, "Ba gobe ka ce za ka je Kangere ba?" "Eh, hala ba da safe za ka je ba." "Da safe ne Umma." "To Allah ya kai mu," ya amsa da amin. Washe gari kuwa ƙarfe 10 a Kangere ta masa, garin iyayensa kenan.
10:15 na safe, Lubna ta kira shi ta ce ga ta a shagonsa, amma an ce mata bai zo shago ba yau. Ce mata yayi ta jira shi yana zuwa. Ta ji haushi don saboda shi ta rasa lectures ɗinta na 10 to 12. Tana zaune a kan benci tana latsa waya, yayin da lokaci zuwa lokaci takan ɗaga ido ta dubi yadda yaran wajen ke gudanar da aikinsu. Su huɗu ne a wajen wanda tana da yaƙinin za ta girme su. Tana nan har awa 1. Ta sake kiran shi, ya ce mata ta bashi minti 30. Wasa-wasa sai da ta yi awa 3 tana jiransa. Da ta kira shi na ƙarshe, lokacin yaran shagon ma alwala suke za su je sallar azahar. Ya ce mata ta tafi sai gobe ta dawo ƙarfe 10. Abin ya ƙona mata rai sosai. Sai dai tunda an ce mata guru ne, dole ta bi shi a hankali ta samu abin da take so. Tsabar haushi bata koma school ba, gida ta wuce. A nan ma wani ciwon kan ne. Abdallah ya sa ta a gaba da maganar soyayya. Ƙarshe ta zille masa ta ce kanta na ciwo, za ta je ta kwanta. Ita abin ma dariya ya bata, wai ta bashi dama ya faɗa wa Alhaji suna soyayya saboda a fara maganar su tun yanzu tunda ta kusa ƙarasa makaranta.
Washe gari Juma'a ne, da shike lecture ɗaya suke da shi ranan. Ana gama class ɗin a ran ƙarfe 10 saura kwata na safe, ta fito ta hau mashin ta tafi shagon Hudu. Yana zaune yaran na bashi labarin yarinyar jiya 'yar gayu wanda ta hana a kira Ɗahe sai Ɗahir. Kiranta ya shigo. Bayan ta amsa sallamarsa ta ce, "Kana shago ne? Ke da na ce miki ƙarfe 10, gashi 10 har da rabi baki zo ba." Kashe wayar ta yi, wanda ya yi daidai da tsayuwar mashin a ƙofar shagon su. Ya ɗaga kai ya kalle ta daidai tana sauka a kan mashin ɗin. Yau kam hijab ne a jikinta.
Ya ɗan wuce gwiwanta kaɗan, still wandon jeans ta saka blue, yadda shape ɗin silangarinta ya fito zai tabbatar maka how tight wandon yake. Ta miƙa wa mai mashin kuɗinsa sannan ta nufo su. Sallama ta yi tana yi wa Ɗahir ya ƙafa saboda jiya ya buge ƙafarsa. Sai da suka gaisa da sauran yaran sannan ta tambaye su Hud yana nan? Ɗahir ya nuna mata bencin da Hudu yake zaune. Ta kai dubanta wajen tare da sauke ajiyar zuciya tunowa da ta yi da maganar da ta faɗa masa ranar. Ta daure ta ƙarasa wajensa. Sallama ta yi tana ƙara dubansa da kyau. Kansa a sunkuye yana danna ƙaramar wayarsa ya amsa sallamar ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Ni ce Lubna da na kira ka. Sai a lokacin ya ɗago suka haɗa ido. Tabbas ya taɓa ganin yarinyar nan amma ya kasa tuno a ina ne. Ya aka yi? Ta zauna kusa da shi tare da ɗaura backpack ɗinta a kan cinyarta tana ƙoƙarin fito da laptop da ke ciki. Wa ya baki izinin zama? An gaya miki normal people na zama kusa da idiot people ne? Ta ɗan gyara zamanta ta ce, I'm sorry about that day. I'm an idiot ko? Ta langwaɓe kai kamar za ta yi kuka ta ce, I'm sorry, please. Shikenan, me kike so? Ta fito da laptop ɗinta ta buɗe tana nuna masa project ɗin da za ta yi. Laptop ɗinta kaɗai ya nuna masa yarinyar manya ce. Ko shi da ya sayi Apple laptop ba ƙaramin jin jiki ya yi ba saboda maƙudan kuɗin da ya fito da shi ya sayi laptop ɗin. Sai da ta gama masa bayani ya ce, da kika san C++ ya fi ƙarfinki, me yasa baki ɗau project mai sauƙi ba kamar ta ɓangaren Android ko Java? Are you helping me or not? Ya ɗan kalle ta sannan ya ce, 40K. Lubna ta zaro ido like, 40,000 for real? Naira ba dollars na ce ba. Bata iya bargaining ba amma 40K ya yi yawa. Duk da ta san akwai fiye da hakan a account ɗinta, tsoron kar ya ce ya fasa ya sa ta ce, "Okay, I will pay." A zuciyarsa ya ce lallai yarinyar nan wawiya ce. Ko da yake bata san wahalar nema ba shi yasa. A fili kuma ya ce, za ki bani 20K kafin na fara aikin. 10K idan na yi rabi, sannan sauran 10K ɗin bayan na gama. Okay, ka bani account number ɗinka. Cash nake so. But sai kuma ta yi shiru ta ce bari in je na ciro. Yana gani ta maida laptop ɗinta cikin jaka ta je ta hau mashin ta tafi. Sai da ta yi awa 2 kafin ta dawo. Lokacin baya nan, ya dai bar mata saƙo akan ta kawo masa kuɗin da yamma ƙarfe 5. Haushi ya kama ta. Da kamar ta ba wa Ɗahir ya ajiye masa, sai kuma ta fasa ta tafi da shi. Da yamma ta fito za ta kai masa kuɗin ta haɗu da Abdallah, shi ma fita zai yi da mota. Tsayawa ya yi alamar ta shiga, ta ce masa ya tafi, wajen da za ta je ba nisa. I insist, sweetheart, ki shigo na kai ki. Dole ta shiga motar ba don ta so ba, don ita tunda maganar so ya shiga tsakaninsu ta kasa sakewa da shi. Suna tafiya yana janta da taɗi. Ita dai eh ko a'a ne nata, 'cause ba son hiran take ba. A haka har suka kai shagon Hud. Tsayawa yayi ya jira ta ta sauka, ta tambayi yaran shagon ina Hud, suka ce baya shago. Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta miƙa wa Yusuf kuɗin wanda yake duk cikin yaran ya fi su girma, ta ce ka bashi kuɗin nan idan ya dawo ka ce in ji Lubna. Ta juya ta shiga mota. Gida ta ce ya kai ta amma ya ƙi, dole sai da ya kai ta suka sha ice cream. Da da ne ita ce ma za ta nemi hakan, amma yanzu kawai ta bi shi ne but ba a son ranta ba ne. Tabbas Yusuf ya bai wa Hud kuɗin da Lubna ta bashi, amma sai ya kira ta ya ce ta turo masa 20K ɗin ta account, ya fasa karɓan cash. Na riga na ba wa yaron shagon ka cash, so deal with it. Tana faɗin haka ta kashe wayar. Dariya Hudu ya yi ya ce tukunnan ki ma. Washe gari ta je shagon, Ɗahir ya ce mata Hudu ya yi tafiya sai bayan kwana 3 zai dawo. Ta tafi tana ƙara jin haushinsa. Wasa-wasa har sati kusan kullum sai ta gwada nambarsa amma ba ta shiga. Saboda bata samu sarari a school ba yasa bata samu zuwa shagonsa ba. Ranar Sunday da ƙarfe 11 na safe ta hau keke ta tafi shagon Hudu. Ɗahir ya ce mata ya tafi Kengere. Ta kira nambarsa bata shiga ba. Ta kalli Yusuf ta ce ya bata aron waya ta kira Hud. Ya ciro wayarsa ya miƙa mata, tana kira kuwa aka ɗauka. Kenan nambar ta ya sa a blacklist. You cheat, ka maida min kuɗina tunda ba taimako na za ka yi ba. Hudu ya yi dariya ya ce, Allah ya baki haƙuri, har kin gaji da jira ne? I did not expect this from you. Everybody says you are good, but you know what? You are an asshole. Ta kashe wayan ta miƙa wa Yusuf wayarsa. Ko sallama bata musu ba ta tafi. Har ta yi nisa da tafiya sai kuma ta dawo ta ce Ɗahir ya mata kwatancen gidan su Hudu. Yusuf ya ce bari ya kai ki, ai gidansu ne. Ganin tafiya ya ƙi ƙarewa ya sa ta ce wa Ɗahir ta gaji su hau keke. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.